Kawai hali ne muka ɗauka muka ɗora ma kanmu, wanda mu fa ba za mu iya ba, wanda duk abin da za mu yi ba ma tuna aljannan mu. Kuma duk macen da bata bi mijinta sau da ƙafa ba, ita da aljanna sai dai ta kalla wasu matan masu rabo na zuwa cikin aljanna, amma ba wai ita ba. Miji ko ɗan abu kaɗan, me ka taɓa mun, me ka taɓa mun, bai dace ba. Don Allah ku gyara mata 'yan uwana. Ya kamata a ce idan namiji ya dawo ya shigo cikin gida, abu na farko ya shiga ɗaki kin mai sannu, ɗauki ruwa ki bashi. Idan ya sha ya ji daɗi, sai ki kawo mai abin da ya samu. In ma babu, to wane kaza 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 kaza, ya za a yi? Shi ma zai ji daɗi, zai ji daɗin ya fita ma ya shigo hankalin shi kwance. A'a, ba in ya fita yana fargaba, in ya shigo yana sanda a waje, yana tunanin ya zai ya shigo, ya za ki karɓe shi, yana tunanin wannan. Wai mace ke da baki fi ya miki duk abin da ya ga dama ba, amma saboda shi yana ganin ya ɗauko ki ya ajiye ki, ba zai iya miki ba. Shi yasa duk abin da kuke yi, mazan ba wai suna jin tsoron ku ba ne, a'a, suna duba wannan mutuncin iyayenki ne, da kuma sun ɗauko ki sun kawo ki, sun raba ki da kowa naki da kuke tare, sun zo sun aje ki a cikin gida. To bai kamata ba, dan Allah. Ba wai tsoro ba ne namiji yake ji. Kin gani yayi miki wayo. Dan Allah mata ku gyara, ku yi haƙuri, ku gyara, ku bi mazajen ku sau da ƙafa. Dan Allah kar mu kasance cikin tsinuwar Ubangiji, kar mu kasance muna taka wuta da kanmu, mu taka wuta mu kai kanmu cikin jahannama. Dan Allah mu kiyaye mata, dan Allah. Sai an jima.